Sayyidina Rasulullahi. Kuma ƴan uwa mu sani, wallahi mutum ya kai wani suka a janabi na Sayyidina Rasulullahi, musamman akan iyayen shugaba, wannan ƙofa ce da za ta kai mutum zuwa ga kafirci. Dalili, akwai Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib. Abu Sufyana dan Harisu ne. Harisu da Sayyidina Abdullahi babansu ɗaya, duk ƴaƴan Abdul Muttalib ne. Lokacin Abu Sufyan yana mushriki, yana kafiri, bai musulunta ba. Ya tsananta akan sha'anin musulunci da musulmai, ya tsananta akan janabi na Sayyidina Rasulullahi. Abu Sufyan ba bin Harbin ba, Abu Sufyan jikan Abdul Muttalib, kaga dan uwan manzon Allah ne, lokacin yana kafirinsa ya tsananta. Sai Hassan bin Sabitin ya nemi izinin shugaba, ya ce, ya Rasulullah, kai min izini in yi waƙa in taɓa shi Abu Sufyan bin al-Harisi, saboda ya yi cuta, ya taɓa musulunci, ya yi kaza, gashi kuma Abu Sufyan lokacin kafiri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fa kaifa bi qarabati minhu, ya za ka yi da kusanci na da shi, dan uwana ne fa. A kula da wannan, dan uwan annabi ne, ittifaqan a wannan lokacin kafiri ne, amma manzo Allah ya hana a taba shi, saboda taba shi zai iya sa mutum ya halaka. Wannan abin da na faɗa yana nan cikin ruwayar Muslimu, ka duba, yana nan cikin Muslimu ne ya rawaito wannan. Ko yanzu ka gugulin din za ga hadisin a cikin faralar Hassan bin Sabit. To ya kuma iyaye wanda mubashara su suka zo da shi, wanda bakka da wani kauli, bakka da wata magana da za ka iya sukan su, ka jefa su wani wajen in ba da'irar musulunci ba, bakka da wata miƙaƙƙen hujja da za ka jefa su wata da'ira in ba ta musulunci ba. Abu Sufyana fa, a duba wannan ƴan uwa, lokacin yana kafiri bai musulunta ba, za a yi waƙa a taɓa shi don ya taɓa musulunci, ya taɓa janabi na sinar rasulullah. Ai kaga wannan mutum ya taɓa janabi na sinar rasulullah, ai dole a taɓa shi ko? Amma manzon Allah ya tsawatar, ya ce kaifa bi qarabati min, ya kusanci na da shi, duk kusancinsa ya kai kusancin sayyidina Abdullahi da sayyida Amina? Ai bai kai ba, shi babansa ne suka haɗa uba da shugaba. Wa'anna ku sayyidina Abdullahi manzon sirrin manzon Allah ya zauna a jikinsa. Sayyida Amina ta ɗauki manzon Allah har wata tara, har wata tara nur annurul Muhammadi yana jikinta. Abu Sufyan ya kai su? Bai kai su ba. To ta nan za a duba masu yin irin wannan ƙofa ce za ta kai mutum zuwa kafirci, taɓa iyayen manzon Allah. Wannan abubuwan da ake faɗa a wannan zamanin,